Addinin Musulunci a ƙasar nan,
Na'am.
Allah ya yi mana baiwa da shi, ya arzuta mu da shi sama da shekara dubu da ɗaruruwa.
Lallai.
Musulunci ya haura shekara 1000 a wannan ƙasashen namu masu albarka.
Na'am. Wane mutum?
Musulunci ya shigo ƙasar nan
Na'am.
tun a ƙarni tsakanin ƙarni na ɗaya zuwa ƙarni na biyu na hijirar Sayyidina Rasulullah, wanda a yau muna ƙarni na 15 na hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Na'am.
Addinin Musulunci ya tsallako yammacin Afirka, ya shigo yammacin Afirka
Na'am.
tun a ƙarni na ɗaya zuwa na biyu a zamanin sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ma janye muku mazancen na biyu, a ƙarni na ɗaya Musulunci ya shigo nan yammacin Afirka, musamman ƙasar Hausa.
Kawai. Na'am. Na'am.
Musulunci ya shigo mana tun a ƙarni na ɗaya na hijirar manzon Allah.
Wane mutum?
Haka yau in ana zancen daɗewar Musulunci a ƙasar Hausa, kana maganar shekara 1400 kake magana.
Wane mutum?
Sama da shekara 1400 kake magana.
Wai. Wane mutum?
Idan kuma Afirka kake magana, to Musulunci ya shigo Afirka tun kafin ya shiga birnin Madina.
Na'am. Wane mutum?
Kafin Musulunci ya shiga Madina ya shigo Afirka.
Wane mutum?
Eh, saboda ai hijira ta farko da aka yi ba ga Madina aka yi ba, ga Habasha aka yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Habasha ba Afirka take ba?
Lallai lallai.
Ba ma cewa kuke yi su Habasha su ne asalinmu ba, asalin Hausawa? To idan wannan batun ya inganta cewa Habasha ita ce asalin Hausawa, wato kenan mu Hausawa mun karɓi Musulunci a lokacin da sahabbai suka karɓi Musulunci.
Na'am. Wane mutum?
Tun a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, tun a ƙasar Habasha.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amin. Da kuma tun daga shigowar Musulunci har zuwa wannan zamani namu, ko kafin zamaninmu da kaɗan, zamanin mujaddidi Shehuna Uthman ibn Fodi, Allah ƙara masa yadda.
Radiyallahu anhu. Amin.
Addinin Musulunci ya kafu, ya girku, aƙidarsa ta kafu, ta girku, fiƙihunsa ya kafu a tare da mu, ya girku. Abin da ya danganci gyaran zukata wanda aka fi sani da sufanci ya gama kafuwa, ya girku. Wannan tun kafin zuwan mujaddidi Shehuna Usman ibn Fodi.
Wai wai.
Shehu Usmanu da kakanninsa da iyayensa da suka zo suka bayyana a wannan ƙasa, a inda suka taso, kakanninsa daga Futa suka taho.
Na'am.
Da ƙasar Futa suka taho.
Na'am.
Suka taho zuwa nan masarautar Gobir, ƙasar Hausa.
Na'am. Algafta malam.
Maratta,
Na'am.
inda aka haifi Shehu Usmanu, wanda tana cikin Nijar a yanzu.
Na'am. Na'am. Ita kuma futa tana ina?
Hmm?
Futan tana ina?
Senegal.
Algafta malam.
Tana Senegal.
Na'am.
Futa Toro.
Na'am.
Eh, futan guda biyu ce, akwai Futa Toro, akwai Futa Jalo.
Algafta malam.
Suna nan ƙasashe ne wanda suna tsakanin, ana kiransu Senegambia.
Na'am.
Tsakanin Senegal da Gambia.
Na'am.
Wannan ƙasashen a nan suke.
To na'am.
To daga nan suka taho suka zo nan. To karna na yi shawagi da yawa.
Algafta malam.
Abinda nake so na ce,
Na'am.
aƙidar mu ta digin-digin ta Musulunci a ƙasar nan aƙida ce ta tanzihi da ta ƙadisi ga Allah tabaraka ta'ala. Aƙida ce wacce bata san yi wa Allah guri ba. Aƙidar mu ta iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka karɓi Musulunci tun daga zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa zamanin mujaddidi Shehuna Usman ibn Fodi, har zuwa zamanin zuwan Turawan wato mamaya da mallakewa, ba mulkin mallaka ba, mulkin zalunci na Turawa.
Algafta malam. Na'am.
Ana wani abu, me wannan Hausa ce mara ma'ana.
Na'am.
Wai mulkin mallaka, me mulkin mallaka?
Algafta malam.
Me ma'anar mulkin mallaka?
Na'am.
Mulkin zalunci da danniya.
Algafta. To.
Eh, amma ba mulkin mallaka ba.
Na'am.
Mulkin zalunci da danniya na Turawa.
Na'am.
To har zuwan Turawa, aƙida mu ƙwaya ɗaya ce sak, ita ce Ash'ariya, tanzihi da taqdisi ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Kuma mazhaban mu guda ɗaya ce rak ta fiqhu, ita ce Malikiya.
Ba ne mutum.
Sannan kuma har zuwa lokaci kafin abin da ya kama shekara wacce bata kai shekara 200 ba, ban sani ba in ya kai shekara 180, gaba ɗayan ƙasar Hausa ɗariƙa guda ɗaya ce, ita ce ɗariƙar Ƙadiriya. Sannan daga baya Allah ya kawo ‘'yar uwata, ɗariƙar Tijjaniya, takan Shehu Umar Futi, wanda ya zo ya yi zamani guda da Shehu Muhammadu Bello. Ya taɓa zuwa ya ziyarci Shehu Muhammadu Bello. Ya zama baƙon girma a hannun Shehu Muhammadu Bello. To ba wannan tarihin da zan yi ba.
Na'am, algatu mala.
Amma dai aƙidar mu wacce ita ce aƙida lafiyayya, duk wata aƙida da kuke jin ta a yanzu ana ta haya haya, Allah yana sama, Allah yana al'arshi, Allah ya harɗe, wannan duk shigowa ne a ƙasar Hausa.
To na'am.
Shigowa aka yi da su.
Na'am.
Ba mu san da su ba.
Algatu mala.
Ba sa daga aƙidun wannan ƙasar. Shigowa aka yi da su, sufurtattun aƙidoji ne.
Algatu mala.
Aƙidu ne waɗanda kwangila ce ta shigo da su. Kwangila aka bayar aka shigo da su.